A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a karon farko a tarihin Nijar za a samar da kamfanin da ke ƙera waya da kuma ordinatar. Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau mun zo muku da wani muhimmin labari da ya shafi fasahar zamani da samar da na'urorin lantarki da ƙoƙarin da Nijar ke yi na dogaro da kanta wajen samar da kayan fasaha. Da fatan za ku kasancewa da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani ɗaya bayan ɗaya. A ranar Alhamis 20 ga watan Agusta na shekara ta 2026, ministan sadarwa da sabbin fasahohin bayanai ta Nijar Alhaji Ali Salatu tare da ministan ilimi da koyar da sana'o'in fasaha da na ƙwarewa Farfesa Farmu Mummuni sun kai wata ziyara wurin da ake gina wata muhimmiyar masana'antar haɗa na'urorin lantarki a garin Hamdallahi da ke yankin Tilaberi. Wannan masana'anta dai an ƙirƙire ta ne domin ta kasance cibiyar samar da wasu daga cikin muhimman na'urorin fasaha na zamani, musamman kwamfutocin tablet da sauran wayoyi na zamani. A yayin wannan ziyara, ministocin sun je ne domin duba yadda aikin masana'antar yake gudana da kuma tantance matakin da aikin ya kai. Ministocin ba su je su kaɗai ba, sun samu rakiyar wasu manyan jami'an gwamnati da hukumomin da abin ya shafa. Daga cikin waɗanda suka raka su akwai babban sakataren ma'aikatar sadarwa da sabbin fasahohi na bayanai Mr. Masahul Abdulnasir. Haka kuma akwai babban sakatare na ma'aikatar ilimi da koyar da sana'o'in fasaha da na ƙwarewa Farfesa Musa Hamidu Talbi. Sannan akwai babban sakataren ma'aikatar ciniki da masana'antu Mr. Ali Sumba Diyabiri. A cikin tawagar kuma akwai mataimakin babban sakataren yankin Tilaberi Mr. Alasan Isa da kuma mataimakin shugaban majalisar shawarar gyaran ƙasa na shidda Mr. Saidu Asman. Baya ga waɗannan jami'ai kuma an samu halartar shugaban masarautar Hamdallahi Mayaƙi Umaru Tahiru. Haka kuma akwai daraktan janar na ma'aikatar manyan koyarwa sadarwa ta lantarki da wasiƙu ASCAP Dr. Kwarni Abdulsalam. An kuma samu wakilin ANPEPS, wato hukumar ƙasa da ke kula da inganta zuba jari masu zaman kansu, da kuma wakilin ANSI, wato hukumar ƙasa da ke kula da bunƙasa al'ummar bayanai da fasahar zamani. Wannan ya nuna irin mahimmanci da gwamnatin Nijar ke baiwa wannan aiki, saboda ba kawai ganin wata masana'anta ba ne, a'a, aikin yana da alaƙa da makomar fasahar zamani da samar da ƙwarewa cikin gida a ƙasa Nijar. Me wannan masana'anta za ta samar? A cewar bayanan da aka fitar, masana'antar za ta kasance ta musamman wajen haɗa na'urorin lantarki, musamman kwamfutocin tablet. Haka kuma an bayyana cewa za ta samar da wayoyi na zamani a matsayin ɗaya daga cikin na'urorin da ake sa ran za a samar ko a haɗa a wannan cibiya. Ma'ana, ana magana ne kan masana'antar da za ta shiga fannin na'urorin fasahar zamani, ba waya kaɗai ba. Za a samu kwamfutocin tablet da wayoyin hannu na zamani tare da sauran kayan aiki da tsarin masana'antar zai iya haɗawa a nan gaba. Me yasa wannan aikin yake da muhimmanci? Babban burin wannan aiki shine samar da na'urorin lantarki masu inganci, masu sauƙin samarwa, kuma waɗanda suka dace da buƙatun jama'a ta hanyar ƙarfafa samar da su a cikin gida Nijar. Wannan zai iya taimakawa wajen rage dogaro da kayayyakin fasaha da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. A maimakon Nijar ta ci gaba da dogaro sosai da shigo da kwamfutocin tablet da sauran na'urorin zamani daga wasu ƙasashe, ana sa ran a fara samun wani ɓangare na waɗannan kayayyaki ta hanyar samar da su a cikin gida. Haka kuma aikin zai taimaka wajen ƙara ƙwarewa 'yan Nijar a fannin fasahar zamani, saboda idan masana'antar ta fara aiki yadda ya kamata, za a samu damar koyar da matasa da ma'aikata dabaru da haɗa na'urorin lantarki, fasahar zamani da sauran ƙwarewa da ta shafi wannan fanni. Wannan ne yasa ake kallon aikin a matsayin wani muhimmin aiki ga makomar fasahar Nijar. A ina aikin ya kai a yanzu? Bayan gudanar da wannan ziyara, ministocin biyu sun bayyana cewa sun gamsu da yadda aikin yake tafiya. Bayanan da aka fitar sun nuna cewa aikin ya kai fiye da kashi 60 cikin 100 na aiwatarwa.
Abin da ya ƙara jan hankalin shine cewa an kai wannan mataki ne bayan shafe kusan watanni 6 ana gudanar da aikin. A cikin jimillar lokacin da aka tsara aikin, wannan watannin 6 sun kai kusan kashi 57 cikin 100 na wa'adin aikin da aka tanada, wato lokacin da kusan kashi 57 cikin 100 na lokacin aikin ya wuce, an riga an samu ci gaba da ya wuce kashi 60 cikin 100 na aikin da ake ginawa. Wannan ya sa ministocin suka nuna gamsuwa da yadda aikin yake tafiya. Godiya da ƙarfafawa ga ma'aikata. A yayin wannan ziyara an kuma samu damar girmamawa tare da ƙarfafa gwiwar mai gabatar da wannan muhimmin aiki, wato Madam Ibrahim Tahiru Aisata. Ministocin sun ƙarfafa mata gwiwa da ta ci gaba da aikin domin ganin an kammala wannan masana'anta wadda ake kallonta a matsayin wani aiki mai muhimmanci wajen ƙarfafa dogaro da kai a fannin fasahar zamani a Nijar. Idan aka kammala aikin kuma masana'antar ta fara aiki yadda aka tsara, ana sa ran za ta samar da wata sabuwar dama ga Nijar wajen samun na'urorin zamani daga cikin gida tare da ƙara ƙwarewar ma'aikatan ƙasar. Daga nan da aka dasa itatuwa, ko kuma mu ce daga nan suka nufi wurin da suka dasa itatuwa. Bayan kammala ziyarar wurin aikin masana'antar haɗa na'urorin lantarki, ministocin da tawagarsu sun kuma gudanar da wani aiki na daban. Sun shiga wani shiri na dasa itatuwa a matsayin wani ɓangare na ayyukan da suka biyo bayan wannan ziyara. Wannan ya haɗa batutuwan fasahar zamani da ci gaban masana'antun da kuma kula da muhalli. A ƙarshe, masana'antar Hamdallahi na ɗaya daga cikin ayyukan da za su taimaka ko kuma za su ba da muhimmiyar rawa wajen sauya yadda Nijar ke kallon fasahar zamani da kuma samar da kayan lantarki. Daga samar da kwamfutoci zuwa tablet da kuma wayoyin zamani, burin aikin shine a samu ƙarin bayanin fasaha masu inganci da za su kasance masu sauƙin samu tare da rage dogaro da kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Kuma abin da ya fi jan hankali shine cewa aikin ya riga ya wuce kashi 60 cikin 100 bayan watanni 6 na aikin. Idan aka ci gaba da aikin cikin wannan sauri, al'ummar Nijar suna sa ran ganin wannan masana'anta ta kammala tare da fara samar da na'urorin zamani a cikin ƙasar. Wannan shine labarin na yau daga Labarun Nijar TV. Idan wannan labari ya burge ku, ku danna liking, sannan ku yi subscribing ga tashar mu, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin samun sabbin labarai na Nijar da ma yankin Sahel da ma Afirka da ma duniya baki ɗaya. Mun gode da kasancewa tare da mu. Allah ya ƙara wa Nijar zaman lafiya da ci gaba da dogaro da kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala